Gwamnatin jihar Kano ce ta saka dokar da ta haramta wa masu tuka babur mai kafa uku wanda aka fi sani da adaidaita sahu bin wasu manyan tituna a jihar. Kuma shugaban hukumar hana cunkoson ababen hawa a Kano, wato Baffa Babba Dan Agundi, ya jaddada ta a yau a wani taron manema labarai. Sabuwar dokar wadda ta hana masu tuka adaidaita sahu bin titunan da suka fara daga shataletalen Tal'udu zuwa hanyar Gwarzo da kuma hanyar da ta fara daga shataletalen Mundubawa zuwa karamar hukumar Gezawa. Shugaban hukumar Karota ya ce gwamnatin ta yi haka ne domin rage afkuwar haɗura da ke sanadin salwantar da rayuka da ma dukiya da ke faruwa a kusan kullum a titunan.
Wannan hukunci an ɗauke shi sakamakon ceton rayuka na al'umma saboda irin hatsarurruka da ake samu na ababen hawan adaidaita sahu akan wannan hanyoyi. Kusan kullum ne sai an rasa rayuka da dukiya. Wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu, gwamnati ba ta yi haka don hana sana'o'insu ba, su aka ba wa waɗannan motoci na tasi-tasi, kuma gwamnati za ta ci gaba da basu don ya zamanto wanda ya rasa wani aiki ta wannan hanya zai samu abin da zai hau, kuma ba a hana su shiga sauran saƙuna da lokuna na kan tituna wanda za su bi su je su gudanar da harkokin sana'arsu ba, ba a hana su wannan ba.
Da ce gwamnatin Kano ta samar da motoci da za su maye gurbin a daidaita sahu da ke bin hanyoyin domin rage matsalar sufuri ga mutanen da ba su da abin hawa. Kuma an baiwa masu tuka a daidaita sahun ne domin tuka motocin da gwamnatin ta samar. Baffa Babba ya ƙara da cewa sauran manyan titunan fita daga jihar Kano ma gwamnatin za ta hana masu a daidaita sahu bin su bayan ta samar da motoci a madadin su. Haka kuma sabuwar dokar da gwamnatin ta samar ta haramta goyo a kan babura masu kafa biyu, wanda shugaban ya ce a halin yanzu suna da ruwa da tsaki a cikinta. Yayin da muka tuntuɓi masu tuka a daidaita sahu dangane da yadda wannan doka, sun bayyana mana yadda suka bayan samun bayani a kanta.
Talakawa ne ke wannan harkar, ba masu kuɗi ba. Sauran ƙasashen duniya da muka sani, masu kuɗi ake tatsewa a karɓi abubuwa a hannunsu, ba talakawa ba, a yi ma talakawa aiki. Amma a Najeriya kuma jihar Kano, mu muna ganin cewa gwamnati kawai talakawa take tatsewa tana gyara masu kuɗi. Tasi tasi 'yan lelenta ta ba abu ne suke yi na 'yan lele. Mu muna daga cikin tsarin ne ta sai a daidaita sahu ta raba mana. Tun da aka kama jihar Kano, banda shekaru da ya sai a daidaita sahu ya raba wa mutane, babu abin da gwamnatin jihar Kano take wa talakawa illa kawai ta cizguna musu.
Gaskiya abin da zan ce, gaskiya ba a kyauta ba, musamman gwamnatin jihar Kano ba ta kyauta ba. Sakamakon a cikin 'yan adaidaita sahu ɗin nan akwai mai adaidaita sahu, kuma da yawansa matasa ne suna aikin adaidaita sahu. Adaidaita sahu ɗaya sai ka samu mai aiki mutum biyu, mutum uku a adaidaita sahu guda ɗaya.
Kamata ya a ce an kai wannan dokar can waje-wajen gari, kamar Ringiro na Na'ibawa can, kamar Multara, kamar irin su can Yankaba, kamar can waje-wajen gari dai ba cikin gari ba.
Yanayin wannan sana'a ta mutane su tana taimaka al'umma da dama, amma mu kuwa muna da iyalai, muna da ƙannai, muna da kakanni, duk muna taimaka musu. To amma muna son nan Allah wannan doka da za a sa, ya kamata ya gwamnati za ta yi shawara ta ga me ya kamata ta yi domin aiwatar da wannan abu.
Su ma al'ummar gari masu ta'ammali da a daidaita sahu sun yi nasu tsokacin a tasu mahangar dangane da sabuwar dokar gwamnatin Kano.
A gaskiya game da hana wannan doka da suka yi, gwamnatin jihar Kano bai dace ba. Saboda wani gurin motar ba za ta iya shiga ba. Dole sai dai a daidaita sahu. Kuma ai ba haka ake yi ba. Misali, tsohon gwamna wanda ya sauka bai hana doka ba, bai hana a daidaita sahu ko a caɓa ba, kawai ya zuba motocin ne kawai akan hanya.
Gaskiya ina mamaki yadda gwamnati take ƙoƙarin kawo koma baya a harkar sufuri a jihar Kano, sakamakon mu talakawa ne, ba mu da wata madogara sai waɗannan abubuwa da muke hawa na haya, muna zuwa muna kai komo a cikinsu. To ni dai gaskiya ina roƙon gwamnati da ta tsaya ta yi nazari akan wannan mataki da take ƙoƙarin ɗauka, sakamakon duba ga yanayin da za ta jefa al'umma na matsatsin rayuwa.
Idan ba a manta ba, a shekarar da ta gabata sai da masu tuka a daidaita sahu suka gudanar da wani yajin aiki bisa dokar da gwamnatin ta saka musu wadda suka ce ta yi musu tsauri. Ko a shekarar 2020 ma hakan ta faru, lamarin da wasu ke kallon gwamnatin Na neman raba su da sana'arsu. Sai dai shugaban ya ce ba gwamnatin na nufin hana su sana'ar ba ne, illa takaita haɗura da ke faruwa kusan kullum a manyan titunan. Wata majiya ta bayyana mana cewar wani ɓangare daga shugabancin ƙungiyar a daidaita sahu na shirin gudanar da wani zazzafan yajin aiki, wanda suka ce muddin gwamnatin Kano bata soke wannan sabuwar doka da ta sanya musu ba. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.